Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Tsokaci na musamman daga bakin shahararrun matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Abdul Fatihi Sani Attijani da kuma Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa Nasiru Sunna, akan yabon da Sheikh Kabiru Gombe, babban malamin Izala, yi wa Sheikh Munir Adamu Koza, shahararren malamin nan na ɗariƙar Tijjaniya, a yayin da Sheikh Kabiru Gombe ya gabatar da Sheikh Munir Adam Koza a ƙasa mai tsarki ya fito ya wa alhazai bayani akan yacce ya kamata su yi jifan shaiɗan, wanda bayan ya fito Sheikh Kabiru Gombe ya yabe shi, ya tabbatar wa da duniya cewa lalle babban malamin addinin Musulunci ne da sauran kalamai da ya yi, wanda wannan ba ta yi wa duniyar Wahabiya Salafiya Izala daɗi ba, suka fito suke yi wa Malam Kabiru Gombe raddi da wasu maganganu da suke. To a yanzu hakan Allah yadda za a ji irin tsokacin da wa'annan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya suke akan haka don a bayyana wa mutane gaskiyar lamari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
صلى الله عليه وسلم.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, yau cikin yardan Allah mai kowa mai komai za mu gabatar da ɗan takaitacciyar tsokaci tare da zakin faida Sheikh Abul Fathi Assani Attijani game da maganganu wanda muke ganin yana yawo, wanda Malam Kabiru Gombe ya yi a garin Mina, garin Makka, akan ɗan uwanmu Sheikh Munir Sheikh Adam Koza radiyallahu ta'ala anhu, da kuma irin cece kuce da wasu 'yan uwa suke ta yi da irin abubuwa wanda ya haifar, wanda da yawa muna ganin abubuwa ne wanda suke wato abu ne wanda suna da natija mai kyau ga addinin Musulunci baki ɗaya. To tafaddal akramakumullah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin.
Na'am.
Sayyidil awwalin wal akhirin. Sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tuqarribuna ilayhi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Shaman Nasir, kamar yadda ka faɗa, magana ce wanda za mu yi shi a ɗan gajeren lokaci.
Insha Allah.
Tsokaci dangane da wato abin da ya faru a ƙasa mai tsarki a Mina ne nake tsammani ko?
Mina insha Allah.
Na wace magana da Malam Kabiru Gombe yi akan ɗan uwanmu Sheikh Munir Adam Alkusawi, wanda wannan magana karan kula ba ma wani abin a ce an yi tsokaci a kai bane, inda ba dan cewan kawai mun ga kaman magana tana neman ta ɗaga hankalin wasu wanda Manufa a kai, ko kuma tare da cewan hankalinsu da za ta ɗaga duk da ƙaramin hankali ne, to amma kuma kar ya zamana wasu sun ruɗu da wannan.
wasu wanda manufa a kai.
Ala ayyi halin, asasan ni na rasa me abin da zan yi tsokaci a kai, saboda magana ce da nake ganin an ajiye ta a muhallinta. Mutum ne Allah tabaraka ta'ala ya bashi aran wani sifa na ilimi, sai wani daga cikin bayan Allah sai zo ya ɗauki wannan sifar da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi sai ya jingina masa.
Gaskiya.
Allah ya baka ilimi sai ya ce maka kai mai ilimi ne. Allah ya baka ɗaukaka sai ya ce maka kai mai ɗaukaka ne.
Allah ya daraja ka.
Allah ya daraja ka sai ya ce maka kai mai daraja ne. To ai wannan ba wani abu bane, saboda falaisa ba da tazkiyatillahi tazkiyatu ahadin.
Babu.
Bayan tsarkakewan Allah ya ba tsarkakewan wani.
Wannan gaskiya.
Dama ko da bai faɗa ba, wannan sifa ce ta shi Sheikh Munir qa'imatun bi zatihi. Duk yanda ya je ka gane la tanfasilu anhu.
Gaskiya ne.
Sifa ce qa'imatun bi zatihi. Ilimin sa duk yanda ya je.
Ilmi ma'i haisu ma yammamtu yatba'uni. Ilmi na yana tare da ni, duk yanda na yi ilmi na yana bi na.
Al-Imam Shafi.
To Sheikh Munir duk yanda ya je ilimin sa yana bin sa.
Gaskiya ne.
Ba wanda zai ga Sheikh Munir a duk cikin jama'an da suka gan shi ya ce ya ga dan wasan Hausa. Ba wanda zai ga Sheikh Munir ya ce ya ga mai buga kalangu. Ba wanda zai ga Sheikh Munir ya ce ya ga dan rawa. Ba wanda zai ga Sheikh Munir ya ce in dai ka gan shi alaminsa na farko, sifansa na farko, Sheikh Munir malamin addini. Wannan ko shedan ne haka zai kira shi.
Wannan gaskiya ne.
Ko shedan haka zai kira shi. Bayan wannan sifan, inda akwai wata sifan da ka sani na shiga ya mana, me wata sifan?
Wato ban sani ko ka dire ba.
To abin da ni nake so in dire da ita da zan yi magana da shi ƙwaya ɗaya shine shi irin wannan shi Malam Kabiru Gombe za mu iya cewa abin a jinjina masa ne, ya yi ƙoƙari.
Na'am. Gaskiya ne.
Kasantuwan wannan magana ana zaton wuta a maƙera sai a ganta a masaka.
A masaka.
To amma dai gini ga faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
I'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Kada ya zama da don kuna kin wasu mutane ku ki ku yi musu adalci. Ka gane? Ka wato yanda ake cewa kamar wannan misali iktibasi ud'uhum bi abaihim, ku kira su da iyayensu. To ma'ana bi abaihim da sifansa, misali iktibasi ne, ku kira mutane da sifansu. Shi kuma ya ga Sheikh Munir bisa adalcin da yake ganin zai yi, sifarsa kenan, malami ne, malamin addini, sai ya kira shi da wannan. To ala ya ala kan maka labarin baka abin magana.
To Allah saka alheri. Na san ka ɗan ƙara haske game da wannan ƙadiyya, duk da cewa kamar yadda ka faɗa wannan ba matsala ne wanda ya kamata mu sa baki mu ce kaza a ce kaza ba. A dalilin yin wannan magana akai, wasu da yawa suna ganin kamar wata alfarma ne ta sa shi Malam Kabir Gombe ya yi jawabi yake cewa ga Malam Munir Adam Koza malami ne kaza kaza, ya kawo wannan sifofi wanda Allah subhanahu wataala ya bashi, kamar wani alfarma ne ya yi masa a wannan wajen ya gabatar da shi ya magana. Wannan na fahimci wasu wanda suka ɗanyi maganganu da yawa wannan ciwon yana cikin ransu, idan alfarma ne me ya hana su ba a musu ba, ya zamto su aka ajiye a wannan wajen suka gabatar da magana, har Malam Kabir Gombe yana da alfarman da zai kira wani asfika zai gabatar da shi a filin wajen ya gabatar da jawabi. To abin da ya kamata a fahimta a nan shine wannan jawabi da ya fito daga bakin Malam Kabir Gombe silattafa haɗuwa ne aka yi wajen da dukkanin musulmai suna nan na Najeriya, kuma musamman wanda suka tafi a mataki na federal a matsayin wanda za su gabatar da faɗakar da kan al'umma. Sheikh Munir yana ɗaya daga cikin wanda ƙasa ta ba da sunansa a cikinsu, kamar yadda Malam Kabir Gombe shi ma yana cikinsu, Malam Balalo na cikinsu, da wasu malamai na ɓangaren ɗariƙa da ɓangaren musamman Tijjaniya, Kadiriya da sauran kowane ɓangarori na musulunci, irin magana abin da ya shafi a Jama'atu Nasrul Islam da makamantansu. To amma abin burgewa shine Sheikh Munir an gabatar da shi, an kaddamar da shi, ya yi magana ne a matsayinsa, ba wai a matsayin alfarma ba ne, a matsayinsa ne mai kujeran da ya kamata ya gabatar da jawabi. Wannan abu na farko da muke so mu ƙara yin bayani ma wanda na ga hankalinsu ya tashi, me yasa da a ce Sheikh Munir ne da a gabatar da shi? To Sheikh Munir an gabatar da shi na matsayin mukaminsa, ba wai alfarma ba ne shi wato malamin naku ya yi masa da har hankalinku ya tashi, me yasa ku ba baku wannan makamin ya zamto ku yi magana ba? Abin da ya faɗa kan Sheikh Munir na cewa Sheikh Munir malami ne, masani ne, ni ina kyautata zato, kamar yadda dan ce ba zan ma bayanin waye Sheikh Munir ba, sai dai dan ƙara dai kamar tarifi a kai, duk da cewa al-mu'arraf la yu'arrafu saniyan. Mutum ne wanda a sani na san ba neman wannan yaban yayi ba. Sheikh Munir ba ya nemi wai Malam Kabir Gombe ya yabe shi ko wata sabiƙin wata alaka ba ne, iyakanta na san cewa mutum ne wanda Allah mai ba'a a fannin fiqhu da fannin ilmai daban-daban, wanda ina kyautata zaton shi Malam Kabiru Gombe ya saurare shi ne, ya tattauna da shi, ya ji wa innan wato barin ilimin. Wannan ya cikin dalilin da yasa ya zo ya faɗi abin da haka ya gani. Gishiri ne ka ɗanɗana ka ji cewa da bauri, ka ɗanɗana siga ka ji da zaƙi, ka faɗi zaƙin da ka ji. Wannan shine abin da Malam Kabiru Gombe yi, kada ka daɗa kada ka ƙara. Sheikh Munir na farko babban limami ne a cikin Abuja, limamin Juma'a. Idan mutum ya je unguwan Gishiri za ka samu juma'ansa, masallaci ne da ke jan har sallan Idi a cikin Abuja. Limami ne, Ba wai alfarma ba ne, a mutum ne mai mukami Abuja, ba fa ƙauyen Abuja ba, a cikin Abuja. Sannan kuma Sheikh Munir na kula da markaz wanda take ta babansa, wanda wannan markazi ne, makaranta ne ginanna, wanda yanzu haka kuma yana gina wata a nan Koza wanda tana nan onda shi ne. Sannan yana da abubuwa daban-daban wanda in an ce za a faffaɗe su, za a ce shi kaza ne, banda wanda suka shafi harkar sana'a, a managing director na kaza waye, banda wannan. Duk wannan Allah subhanahu wataala ya masa wannan. To wannan a cikin menene wanda ya faɗa wanda za a ce a'a ya kawo wani sifa ne wanda muna ganin bai cancanta a faɗe shi ba? Iyakanta sai a ce wani ɗan bid'a ne. Na san a nan la'allaka ta'aliki.
Oh, Sheikh Munir ne dan bid'a.
Ka san ai wai wato wani abu ne wanda wato ya ramatni bida'i hawan sallat.
Wan sallat.
Eh, shine kawai idan har aka rasa ya za a yi, makaho da ya rasa ido sai ce da wari.
Wato aka kalla abinda ni kawai bana son ma mu tsawaita magana illa iyaka. Ni abinda na hanga kawai, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na farko da ya zamana na sa ido in ga mai hankali daga cikin malaman wahabiyan ko mutum ɗaya ya yi magana.
Babu.
Sai na ga marasa hankali ne, karnukansu ne kawai suke iyo.
Gaskiya ne.
Amma ba malami ɗaya wanda yake mu'tabari mai hankali ba, mai hankali dai a cikinsu. Sai na ga kawai mahaukatan ciki ne zalla da wawaye da jahilai da karnuka, su ne kawai suke ta haushi akan wannan abun.
Wannan. Gaskiya.
Amma an ka lura zaka ga ba wani malamin wahabiyya guda ɗaya mai hankali wanda ya magana. Wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, aka kalla ka san cikin haimar da aka yi abin, wannan haimar gurin da shi Malam Kabiru Gombe Ya yi wannan maganganun wanda ba alfarma ba ce, Sheikh Munir ya fi ƙarfin wannan awun da aka bar shi.
Yayi wannan maganganun. Da suka ɗaga hankali.
Wallahi Sheikh Munir ya wannan yaƙini ya karma ya fi ƙarfin awu. To ka san a gurin akwai shugaban Izala na Najeriya gaba ɗaya ko na Afirka gaba ɗaya, Malam Balalau.
Wannan sosai. Wai to me yasa sai Kabiru Gombe?
Dr. Abdullahi Balalau yana gurin. Ka fahimta? Ga Alaramma mai jan baki Malam Suleiman sai ya ja, bai gane biɗa ba ne.
Wanda ya ja Shi ma ya ja masa.
Su Malam Musa wane ne, Sauti Sunna suna gurin. Malaman Najeriya karan kaf na wahabiyanci ɗaiɗaikun su ne ba sa gurin, suna gurin aka faɗi wannan.
Gaskiya ne.
To kaga wannan in yana gwada maka wani abu ni abin da na fahimta shine wato wahabiya har yanzu akwai ɗan sauran aiki a cikinsu. Ka san aikin da yake cikinsu shine aiki ne na wato samar da tarbiyya wa yaransu.
Gaskiya ne wannan.
Yaransu wannan yana gwada ba su da hankali. Yanzu aka maka Allah wanda ka ce malamin ka ne, ka yadda malamin ka ne, ka yadda yana da girma, shine zai yi abin da ba daidai ba, ka rasa a gurin da zaka yi challenging ɗinsa sai a media, malam kun yi kaza, kun yi kaza. Ma'ana ɗayan biyu, in ma tsakaninku da akwai communication gap da malamanku wanda sai sa kuka zamanto wawaye, ba ku da wayo saboda ba ku bin malamanku, in ma kuma in kuna bin su kuna kallon su kawai ba a malamai ba, ba ku da tarbiyya. Dan inda mutum na da tarbiyya ya san me yake, malaminsa ba zai yi abu ba ka zo social media ka baza shi. Alal akalli za ka je ka ja gefe in wani abu ne a ga kawai kun magance abin.
Kuma ka kula abin nan, kai magana A tsarin adalci, shin me ya faɗa na kuskure a cikin Da ya ce malamin ba malami
Me ya faɗa na kuskure? Sannan kuma in ka faɗa in kana faɗan wannan abin kowa ya kalla shi ne. Yanzu dai anan abu ɗaya za a gano, da hankalinka da hankalin malaminka, wani hankali ne ya fi girma gurin gano malami? In malaminka ne ashe shi ya koyar da kai, ya fi ka sanin ilimi, sai yasa ya san Malam Munir malami ne. In kuma a'a ba malaminka ka ɗauka cewan kai kana gaba da shi, to kuma shikenan ba mu taɓa ganin yadda wuya ya wuce tsayi, ya wuce tsayin kai ba, tunda za a ce mutum inuwarsa ta ninka shi sau 10.
Gaskiya.
Kaga wannan akwai hauka a ciki. So wannan yana gwada wato akwai raunin tarbiyya a karan Allah da rashin sanin kiman na gaba. In dai kamar malamin ka zai yi magana ka fito social media ka zazzage shi, ka ci mutuncinsa, ka nuna mai bai yi daidai ba, bai yi kaza ba a social media, zai iya yin bai yi daidai ɗin ba, baka da gurin da zaka gyara masa, baka da gurin da aka gyara masa, baka da alaka da shi, da yanzu kai girman ka ma har kake iya wannan maganan ma, ashe kai malamin naka ma bai san ka ba, baka da kima a gurinsa. To kaga so kuma alhamdulillah ga rokallah wannan duka muna ba shi Sheikh Munir, dan ni wani abun ban ga wani abu ba.
Wato wannan
Dan magana ta gaskiya wannan abubuwan da shi Malam Kabiru Gombe ya faɗa, Allah ya saka mai da alkhairi, ya yi adalci, amma kuma ya dan tawaye Sheikh Munir a irin matsayinsa dai ya kamata ya dan fi haka.
Wato a maganan da ka faɗa game da maganan da ya gabata baya, har ga Allah ni kaina kamar yadda abin da ya sa na gaya maka wannan cece kuce din, yadda ka faɗa duk wanda aka yi magana sai ka ga ba shi da awu na mizanin ilimi.
Ya ba shi da
Kawai wasu ne wanda suna bayan fage suna neman yada a yi su shigo fagen ko da tambul ne sai suna.
To kai ma me ne a ciki? Wani shekara ka je mana Saudiyan, in ka je Saudiyan, in ka je kai ma malamin kan ya tashi ya gwada ka akai me a ciki?
Shi ne kai ƙoƙari duk yadda za a yi sai ka shiga wajen. Idan bai gwada ka ba ka zazzage shi a wajen ya fi maka sauƙi.
Ya fi maka zai amma nan
Amma wanda Allah ya mai daraja ya gina shi ba za ka iya rushe shi ba. Kuma yanda ka kawo wannan abubuwan, wato duk jawabin sai ka ga to matsalar
yara ne aka ranka Allah, ƙuruciya ce kawai na fahimta. Dan ka lura kamar yadda na gaya maka, in ka lura ni dai ban gani ba, ban ga wani babba mai hankali ba.
babu. To idan akwai babban mai hankali a wajen wayin da ka lissafo sunansu, akwai shugaban fa ita izalan ta ƙasa na gaba ɗaya.
Yara ne kawai duka.
Kuma wani abin da ya burge ni irin tarbiyyar mu da Allah ya mana. Kaga wanda ya gabatar da shi fa Malam Kabir Gombe ne. Ya faɗi abin da da gaske Sheikh Munir haka ne. Hasali ma sai da ce wa ziyada lillazina hasan husna wa ziyada, domin akwai wanda bai faɗa ba wanda mazaya ne sun cancanci a faɗe shi da su. Tunda kaga yana da takarda ta musamman da ƙasar Morocco, banda takardun da ke da shi na manyan malamai cewa ya cancanta fa duk duniya ka cancanta.
Na cewan takarda ce ta imama, ka je duk duniya an yassare maka kai maka. Ba wai takardan abin nan ba.
Na'am.
Ba wai takarda aka raukar launa.
Yawa na kawai ka je kai kaza ne a fanni kaza, a ta jagoranci a addini.
A wannan takarda ce imama, jagoranci a addini, ɓangaren addini.
Kuma wannan ba wai abu na jinsi ba ne a wani wanda an sani, hatta a can ɗin ma yadda suka sa shi ya musu huɗu ba, domin sun auna shi sun tabbatar da cewa wato lalle akwai ijtihadi a tare da shi da hazaka. To amma abin da zai baka mamaki, lokacin da duk Malam Kabir Gombe ya faɗi wannan magana, abin da ya fara buɗe kalma da shi shine tawadu. Yace a nan akwai iyayena wanda ni ban cancanci na gaba.
Shi Malam Sheikh Munir.
In ji Sheikh Munir abin da ya fara faɗa kenan, bai cancanci ya faɗi wani abu a gaban su ba. Dalili kuwa shine kaza da kaza, akwai suwa na a nan abokan mahaifina ne, suwa ne, kuma a cikin su ya yabe su ya girmama su. Wanda abun mamaki
Wanda ka san inda yaran su ne, irin yaran su ne, in ya tashi ya ce inna alhamdulillah, wato ƴan uwana malamai, dan iska ya san kuma malamansa ne fa.
shine
Amma kaga shi Sheikh Munir wallahi
shi fa duk da hakan fa wani abun ma mujamala ne, wani abun girmamawa ne, tunda wato dama kamar yadda abin da ake buƙata kenan. To abin da ni nake so na ba da shawari a nan shine ga Sheikh Munir, duk wa'innan maganganu da Allah kar ya koma kansu. Kuma ko mu dalilin da ya sa muka ɗan yi wannan jawabin, yawan yanda muka ga hayaniyan sun ɗauki wani quality ne abin wanda Sheikh Munir da yake da ijaza ta ɗariƙar Shehu Tijjani, wanda ke riƙe da ijaza fa a hannunsa na muƙaddami, kana tunanin wai zai je ya kare jikinsa da wani wai dan ya nemi ɗaukaka da wannan wanda yana ganin cewa ma shi yana da wato ƙalubale akan addininsa?
Ana aikin banza. Wato aka rakola wai Shehu Tijjani yana faɗa cikin mimiya, yana cewa wato muntaha ya mota radiyallahu anhu muta aqdami ashabil wilayatil fakhami mubtada ashabi Ibrahima misbahi zalami.
Babu wannan maganar. Ok, na Aisha Janin Emoto muntaha aqdami ashabil wilayatil fikhami mubtada ashabi Ibrahima misbahu zalami.
Ka gane guraren da wato ka gane ƙarshen rijalu, manyan rijalu yanda suka tike mafaran almajiran Shehu kenan radiyallahu ta'ala anhu.
Aja wannan fa ashab aqdami ashabil wilayatil fikhami.
Kai ka ɗauki wani jibgegen malami wanda muna ganin girmansa da darajansa, in ba ɗariƙar Shehu Tijjani ya zo ya gaya wa Sheikh Munir wannan abin, ba za mu ɗauka ya kamba ma Shehu Munir ba, za mu ɗauka ya kamba ma Shehu Munir ba, za mu ɗauka ya ƙara masa komai ba. Ku kwantar da hankalinku, wani abin ba wani abu ba ne.
Babu wannan.
Kabiru Gombe dan ya yabe ka, so what?
Shine shine nace musu kasan su abin da suka rudu.
Me a ciki? Ka gane da gurin da za a samu akasi guri ɗaya ne, gurin da za a ce yanzu Malam Munir ne ya faɗi haka akan Malam Kabiru Gombe, Sheikh Munir ya faɗi haka, wallahi za a yi mamaki.
Sun rudu ne. Yawa Malam Munir ne. To za a yi mamaki a ce waye Malam Kabir Gombe, waye shi a ilimi,
Waye shi kaman Sheikh Munir ya faɗi haka a kansa?
kaman shi waye Malam Kabir Gombe?
Amma dan misali Malam Kabiru Gombe ya faɗi wannan akan Sheikh Munir, ya faɗi adalci ne kawai, ba wani alfarma ba ne, ba wata tsiya, ba alfarma bace, a sosai ba alfarma bace.
Ya faɗi adalci ne kawai. Ita kuma adalci ba farma ba ne ma fa, asalin ta adalci ba farma ba ne. Yanzu nan kai adalci ka ce misali ka ce sama haske, rana ta da haske, sai a zo a rubuta ka a ce ka zo da sabon ilimi.
Wannan ka faɗi, ka zo da sabon ilimi, dama da hasken ta ka ganta.
Tasiri lasili ne.
Ka gane wani yake cewa wai ya ce ma za a qulu lak, yana gaya wa farin wata, ya ce a qulu laka rafa aka Allah, farin wata zan ce Allah ya ɗaukaka ka ne, ya ce dama an tafi sama, ya sama kake.
Gaskiya
Am aqulu laka nawwaraka Allah, ko farin wata zan ce Allah ya ƙara maka haske ne, ya ce dama anta munirun, da hasken ka nake ganin haske hanya.
ne. Bayan kai kana haskawa ma kake.
Kaga Malam Muniru din kenan. Sai ya ce ba sai dai abqaka Allahu muniran lidallin alha'irina amsali.
To ka ji fa.
Allah ya tabbatar da kai a munirin ka mai haskakawa waɗanda suka ɗimauce.
wanda suka
To shi malam Munir ai haske daga sunan ma an gane.
Alhamdulillah.
Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa da'iyan ila bizni wa sirajan munira. To da haka da Allah ku kwantar da hankalinku, wani abun ba wani kayan gabas ba ne, ba wani kayan tsiya ba ne. An dan tawaye Sheikh Munir, amma muna ba shi haƙuri, ba wani abu ba ne, ya wuce wannan.
Wallahi wannan abun a ƙarshe, kamar yadda kai jawabi, ina kira musamman ga 'yan uwanmu musulmi baki ɗaya. Yanzu muna lokaci ne da ya kamata a shagaltu da zikiri, domin dama wannan ayyam ne na aklun wa shirb, sannan kuma wa zikir, domin wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Har yanzu muna lokuta ne na yin zikirai, sai zuwa gobe ne za a fita. Har yanzu da sauran lokaci mu shagaltu da zikirai. Irin wayannan wanda suke zuwa da hayaniyar ba su da abin da su yi ne, su ko sallah ake inda ba su dama, inda a saurare su, to wallahi za su tsaya su yi ta surutu. Saka kar ana saurara irin wannan hayaniyar har a zo ana cewa wai Malam Kabiru Gombe ya ce kaza, wani ya ce kaza. Misali, babu wani abu wanda za a ce wai sabo. Mu'amala ko da kafiri ne za a iya a wajen da aka dace.
La yanhakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Wannan babu wani matsala a cikin sa. To abin da muke kira kenan akai, lallai al'umma suna buƙatar haɗin kai akan abin da aka yi daidai, wanda aka yi ba daidai ba kuma ba laifi, kowa yana da ikon ya faɗi abin da yake ganin kuskure ne.
Ni maganan kawai akan kalla a taƙaice, ina kiran masoya manzo Allah A abubuwa za ku ji wasu daga cikin makiya manzo Allah suna ta kiran ku da yan bid'a da sauransu.
sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ba wani saba abu ba ne, duk da shi wato ka san mutum in yayi alkhairi duk sabaninka da shi kar ka gwale shi. Amma dama akaran kalla wannan tanzir din da ka gani na wannan maganganu da suke yi har suke kiran kamar Sheikh Munir ya samu wani yana kiransa dan bid'a, dan bid'a. To tanzir ne aqdiya aqliya ce, ka gane, taimiyya lausa ce, ka gane, lausatu taqtili, ka gane, wata budi'i wanda yake cikin kwakwalwansu su wahabiya, cewan mu kafirta mu badda'antar, mu kafirta mu mushirkantar, daga nan mu kashe.
daga nan
Kuma dan zaka ji suna ta faɗa mai kira zuwa ga biɗa. To wannan tanzir ɗin rubuce yake cikin littafin Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya, ka gane, yana ganin yana da aqidan kashe wanda yake kira a wanda ya fahimce shi dan biɗa. Wai in ya fahimci mutum a biɗa, ko da mutumin nan ba a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba nasi ba ne, in dai kai ka fahimci shi dan biɗa, to Ibn Taymiyya ya halatta musu jinin sa, cewa yanzu makaman waɗannan karnukan su da suke hayaniya, ma'ana abin da suke nufi cewa Sheikh Munir yana kira zuwa ga bidiya da sauransu a fahimtar su, to suna ganin halaccin jininsa.
ba nasi ba ne,
To wanda yake suna kishin ruwan jinin mutane, ballantana a ce sun abin nan. To amma dai ala halin su kwantar da hankalinsu, mu wannan ba mu ɗauke shi wani abu ba. Kafin mutum ɗaya, Malam Kabiru Gombe, wanda Malam Kabiru Gombe in za a sa mu yi magana ta adalci, ka yi adalci, Allah ya saka maka da alkhairi, wannan ba cin mutunci ba ne, ka gane. In za a ɗauki malamai da suke auna malamai su ba wa malamai ijaza, sun sani ba zai shigo ciki ba, ba zai shigo ciki ba. Amma Malam Munir a karon Allah ƙasa ce guda ta bashi ijaza na cewan kai imami ne, ka je ka koyar. To yanzu kuma a zo a ce wanda yake da wannan ijazar, ƙasar musulunci guda ta bashi wannan ijazar, sai ka zo kana cewa wai wani malami wanda yake kawai dukunkuna a ƙauyen Najeriya.
Cewa nasu akiyasu min an yamdahu rajulan
rajulan min gairi an yajidu fihi athara ihsani. To ka gane, kaga wato akwai wauta ƙwarai da gaske. To amma dai abin da muke faɗa wannan, jama'a kwantar da hankali, ba wani abin ɗaga hankali ba ne. Su waɗannan tarbiyyar su ce, tunaninsu ne da hankalinsu. Alhamdulillah, tun da dai har yanzu ba mu ga mai hankali na tsatse ya yi magana ba. To alhamdulillah. Ba mu ga mai hankali na tsatse ya yi magana ba. Alhamdulillah, su masu hankalinsu kan kaga ai sun yi shiru.
Wannan gaskiya ne. To masu hankali kai da su aka yi abin.
Da su aka yi, to su Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
To yanzu mai hankali da shi aka yi abin.
Da shi aka yi.
To wani kuma yana da na ce maka fa innan wallahi akwai wanda shi inda a cire, wato warin ya shiru dai kawai. A ciro shi a cikin tandun mai, a hurgo shi daga sama ya faɗo da bakton.
In dai zai shigo wannan cycle ɗin da zai suna, shi zai komai.
Ba za su iya ba kar makalla, to ta ina za su samu wannan cycle ɗin?
To shine, to wannan cycle ɗin da yake so ya shiga ta ko ta halin kaka, shi yasa to ya ga ba zai shigo ta jikin sojoji ba, zai shiga ta gidan iyayensa da kutubo.
Abu ne. Ku kwantar da hankalinku, ku yi haƙuri da Allah, kar ku dinga gudu kuna ƙoƙarin shige inuwanku.
Allah ya sauke.
Ku bari lokacin da kuka ɗan girma, gwiwanku ya fara ƙwari, kuka san me kuke yi. Shi malamin ne kun ga federal government Najeriya ce, a ƙarƙashin Najeriya ya je.
Shine maganar fa.
Malami ne na ƙasa, amma kai kana nan kana ɗan ƙauyenka kana da Allah ku kwantar da hankalinku, ku dinga.
Tafiya ne ya tafi Chief Imam, masallaci ne yake da limami ne fa a Katahin zan tana masallacin sa Katamfe.
A shi ma Malam Kabiru ai ya faɗa, ya ce limami a garin Abuja, shugaban ɗa'ifa.
Ya faɗa shi ne ce ya yi gaskiya, kuma ce shugaban ɗa'ifa ce, yana riƙe da markas, yana riƙe da wato kawai dai kar a buɗe ɗani shiru kawai da wannan.
Wato ni aka kalla yana ɗaya daga cikin kullun da wa'azin da nake so da su kamar wabiya su dinga yi wa waɗansu su shine kawai ɗalibi ka daina gudu sama da inuwanka. In kana ƙoƙarin neman ilimi yanzu ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Ɗaukaka ba sai da hayaniya zaka same ta ban Allah ya zaka samu, zaka samu. Wannan duk ba wani matsala ba ne.
Wallahi wallahi.
Shi Malam Munir yanzu federal government ta san da shi. Wanda ya tura shi ɗin nan, me yake da suna?
Wannan yana nan ko ciyaman ɗinsu ya sani a kawai a bar shi.
Shi shugaban ƙasa me sunan shi?
Tinubu?
Asiwaju.
Eh, Allah akbar.
Duka ai da yaddan su aka tafi. Wannan gaga duka, to kai kuma kana nan a ƙauyen garin kuma ba wanda ya san ka, kuma kana ta hayaniya.
Wannan gaskiya ne. To ai illan kenan wato shine
To duk Allah duk Annabi ku kwantar da hankalinku, kar ku dinga abin da za ku dinga yi kuna abin nan. Kuma wannan kaga yana gwada dai ni dai ina daɗa kira dan Allah dan Annabi izala ku dinga yi wa ɗaliban ku tarbiya. Wallahi ɗaliban su ba su da tarbiya.
gaskiya ne.
In dai malami
Akwai Sheikh Ahmad Sheikh Ahmad Bamba. Na wato wannan ba Allah ina kaddasa shi. Ina kaddara shi, afwan, astaghfirullah. Ina kaddara shi. Abin da yasa nake kaddara shi, ya faɗi wani magana. Yace wato su Allah ya jarabce su da ɗalibai marasa tarbiyya.
A wannan su da kansu ma wani akarin kallawa ai su suna faɗa wannan haka, wannan waye ma su ne kaɗan, duk malaman su suna faɗa cewa ɗaliban su ba su da tarbiyya.
Yawwa. Koko dai malaman da ba su faɗa haka ba a cikin su su ne kaɗan. Yawwa dai. Yace ba su da tarbiyya. Yace sai haka wannan rashin tarbiyyan yasa gaskiya ma baya fitowa daga wajen su. Domin wanda suke faɗin gaskiyan ba su cancanci su faɗi gaskiyar ba. To wannan matsalar da suke fuskanta, amma kuma ya kamata su kula da wani abu ɗaya.
Sai ɗalibai masu zuwa su ziyarci Sheikh Ahmad Bamba da bindigogi da har bindiga ta dinga tashi a falansa.
Yawwa, in fa kaman Malam Kabiru Gombe, Malam Kabiru Gombe da shekara 10 baya, in ka ɗauko shi na magana akan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ko yana magana akan sauran shehunan mun nan har sama daga kan shehi sama, yana magana akan irin su Sheikh Tijani, Maulan mu Sheikh Ibrahim, Sheikh Tijani, har zuwa kan su irin su Akajani, Ahmad al-Badawi, har masu Alburda, zaka ji har sansa ba haka ba ne. Amma yau bayan shekaru ka ji ya koma irin wannan muryan, ka kula cewa hankali da ilimi da gogewar rayuwa ya ganar da shi cewa wancan abin kuskure ne.
Kuskure ne.
Kai da ka zo da yanzu da zafin wuta-wutanka, to ka kula da na gabanka.
Ka kula da inda suna da hankali sai su ce to mutumin da ya yi abin da mu ba za ma mu iya ba, yanzu ya zo yana faɗan wannan maganan, to me ya jawo akan almajirin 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 Shehu Tijjani?
Eh, ita biru bi mamada har yau babu wani a cikinsu wanda ya isa wannan akan almajirin almajirin yawa sai ai Shehu Munir inda za ka tambaye shi a almajirin Shehu Tijjani kai na nawa ne, wallahi ni na san shi da tawadu'unsa da kuma yanda ya san wa Shehu Tijjani, ba zai kawo kansa a na biliyan 1 ba.
Wallahi ba zai kawo ba.
Ba zai kawo kansa ba.
Ba zai kawo kansa.
Amma kaga fa yau wannan karamar Shehu Tijjani ne.
Karama Shehu Tijjani.
Allah ya kara wa Shehu Tijjani karama, ya kara wa Maulana Ibrahim karama, kuma ya haɗa kan al'umman musulmi baki ɗaya.
Radiyallahu ta'ala anhu warda wa annabi amin. Amin amin.
Muna murna da irin wannan adalci ɗin. Shi duk lokacin da mutum ya adalci, to ko da yaya ne, wallahi muna kaddara adalcinsa. Kuma ko da a ce zai zo ya ce ni wannan kaza kaza ne, wannan ba laifi ba ne, dai adalcin dai ta yi amfani akan lokacinta. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya saka alkhairi.
Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.
Wa ala alihi.
Sheikh Muhammad Nasir, Sheikh Ado Musa da Sheikh Abdul Fatahi Sani Attijani kenan. A yayin da an ji tsokacin da suka yi game da wannan ƙadiyya da ta taso na yabon da Sheikh Kabiru Gombe ya yi wa Sheikh Munir Adam Koza, wanda ta haifar da cece-kuce a yanzu musamman a duniyar Wahabiya, Salafiya, Izala akan haka, wanda wasu daga cikin Wahabiyawa suke wa Malam Kabiru Gombe raddi tare da baɗan baƙaƙen maganganu a kansa na wai kan me zai fito ya yabi Sheikh Munir Adam Koza da sauransu. To wannan dai sai dai mu ce Allah ya sawwaƙe.
Wannan dai abu bai dace ba. Allah Ubangiji ya sawwaƙe, ya haɗa kan musulmi. Magana ta gaskiya, akwai wasu mutane da yawa a cikin Wahabiya, Salafawa, 'yan Izala ba sa son kan al'ummar musulmi ya haɗu. In ban da rashin son kan haɗin kan, in ban da rashin son haɗin kan musulmi, ba sa son haka, to kan me? Saboda Malam Kabiru Gombe ya fito ya gabatar da Sheikh Munir Adam Koza don ya yabe shi, kuma maganganun da Malam Kabiru Gombe ya faɗa akan Sheikh Munir ai haka take, amma a samu wasu suna mai raddi da sauransu. Allah ya kyauta, Allah Ubangiji ya haɗa kan musulmi, kuma Allah Ubangiji duk wanda yake ƙoƙarin tada fitina a duniyar musulunci, Allah ya mana maganinsa, amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.